Turancin nan da Larabci muka son ya zauna ga bakinka. Muna son yaro in Allah ya so kafin yana primary 3, primary 4, abinda ake ce mana nazariya, zai haddace, zai sauke Qur'ani. In nan zai yi SS tare da mu, in Allah ya so kafin shi kare zai haddace Qur'ani. So kaga wanga tsari ne wanda dole sai ka ta tsaye.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin al'ummarmu daga nan Amhar TV, inda muke tare da bakoncin Malam Bashir Bello Sokoto, wanda ya assasa makarantar Alfikira International School da ke shiyar gidan Ma'ada, tsohuwar Plaza Risho Abdullahi Fanacha da ke jihar Sokoto. Suna Nuhu Bakar Dambuwa. Kuna iya sauraron dukkanin shirarruwan Amhar TV. Kuna iya sauraron dukkanin shirarruwan tashar Amhar TV da ma labaran duniya a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Mun shirya tsaf don tarbin yaran da muka ɗauka. Kuma in aka ce wuri sabo ne, to dole ne akwai tsare-tsare waɗanda za su ƙayatar yaro ma in ya koma gida gobe marmari zai iya dawo. Mun shirya ma abubuwa sosai in Allah ya so. Akwai abubuwan da muka shirya kan tarban yaranmu, kuma muna welcoming ɗinsu, uwayensu ma da kansu za su ji daɗin abin da muka yi musu insha Allah. Alfikira wuri ne wanda kowa na da 'yanci na, kuma kamar yadda musulunci ya bada haƙƙi, ya bada dama a yi wasu, yadda da kasan kowa na da haƙƙi shi wasu abubuwa kan musulunci ya yi kato da tsare-tsare kala-kala, ga yadda za ka cin abinci, ga yadda za ka yi haka. Alfikira ta tsara komai nata. So insha Allah ran da zamu dawo mun shirya ma yara abubuwa da dama da za mu yi musu, kuma za su ji daɗin lalle cewa nan sun shigo makaranta kuma sun dawo makaranta. Ai Alhaji Nuhu, shirin da muka yi tun tashin farko ma kafin mu kai can mun yi shiri. In Allah ya so muna son yaron mu ya iya rubuta abu, ya iya karanta shi tun yana nursery. Abin da muka zo da shi, za mu ba yaran mu pressure da za su ɗauka abin cikin sauƙi. Sannan kuma ba bokon da za ka yi musu ba, akwai abubuwa da dama. Yaro yana son a kai mai wasa, yaro yana son ya zauna da shi ya ji kamar yana gidansu. So akwai abubuwan da za mu hito da su waɗanda su ma yaran za su yi challenging tsakanin kansu, kai ban yadda da shi kaza yau ban yi ba. So mun zo da tsarurruka kala-kala wanda ba ka hitowa wani openly ka faɗi wasu, amma dai Allah ya so akwai tsare-tsare muka fitowa. Kamar yanzu nursery primary 1, akwai wani abu da za mu yi musu, yaro da kai ne za ka ga ya iya karanta abu, kuma ya karanta Turanci, zai iya karanta Larabci, zai iya komi, saboda wannan abin dole ya sa ya yi concentration kai ne kan wannan abin da za mu yi mishi. So akwai tsare-tsare, akwai irin wasu su debate competition tsakanin class da class na Arabiya da na boko. Akwai kala-kala abubuwa dai muka zo da su, har wasanni haka duk mun zo da su tsare-tsaren insha Allah.
Tun daga ranar kila akwai yiwuwar malaman su fara ayyukan ko kuma a sai?
Ai kamar yadda ma kake gani yanzu haka, tsarin da haka gani nan, abubuwan da haka gani, ga wasu malamai nan zaune. Mu shirye muke tsaf, abin da ɗaya muka jira lokacin dawowa shi to shi. Kafin sannan ma malaman mu wasu su har mun fara raba musu schedules of duties nasu. Za ka ga sun zo, kuma daga ran nan za su fara zuwa abubuwan da za mu yi, suna shirye-shiryen azuzuwansu da wasu abubuwa da tsare-tsare littattafansu. Ai bai yiwu a ce sai ran da za ka taho sannan za ka shirya, kana shiri kafin abu ya taho. So Alfikira insha Allah dan ba mu hito kamar abin da ake cewa ba mu hito ba sai da muka shirya. So alhamdulillah, gaskiya mun shirya tsaf, jiran tam ne muka yan Allah ya so. Yaro ɗalibi ana expecting ne ga ofa mun rubuta, ba mu son yaro shi wuce 7:30 zuwa 8 saura yana cikin makaranta. In za a zo ƙarfe 7, akwai waɗanda za su tarbe shi, akwai malaman da zai cimma wannan lokaci, saboda tsarin da muka yi. Muna son kowane malami ya zauna awa guda kafin lecture, kafin class ya fara. So yaro zai zo ƙarfe 7, ƙarfe 7:30, 8 saura yaro yana cikin aji. Za mu yi abubuwan da za mu yi 8. Sannan akwai ɗan wani abu da muka keɓe wannan period ɗin tsakanin 7 zuwa 8 wanda za mu yi ma yara waɗanda suka saurin zuwa makaranta. So ko da za mu towa, ko da za a cewa ƙarfe 6:30, duk za ka cimma ma'aikata nan suna nan zazzaune in Allah ya so, har malaman mu suna nan. Don yana cikin tsarin mu dole na malami zai hito da wuri. In bai hito da wuri ba ya san kamar ba ma dan mu muna son mutum mai kija-kija, saboda abubuwan da muka zo da su sai ka sa kija-kija ga wasu abubuwa, sai ka tahi tsaye. Rago ga Alfikira ba wurin ragwaye ba ne. Kamar da kake gani, kullum ina nan. In ka zo tun da safe har yamma za ka ga ina nan.
Ba a fara karatu ba, to ina ga an fara karatu? So bai yiwuwa a ce mu muna nan zaune, mallami ko wani staff a ce bai nan, bai yiwuwa. Kowa dole ya kasance na cikin lokaci. Muna nan muna ƙoƙari mu ga wasu uwaye, ko yanzu nan ba da daɗewa ba na uba ya ta nan wanda ya ba mu shawarwari, kuma mun amshi shawarwarin shi. Kuma akwai abin da muke cewa PTA, za mu ƙirƙiro wannan abin don uwayen yara su samu dama ba mu shawarwari, inda akwai gyara su gyara, inda suka ganin akwai matsala su yi mana magana mu gyara. In ka ce kamar harshe da haƙuri ne, dole na wani a samu understanding tsakaninsu. Wanda zai kawo ma ɗa ka karantar da shi, dole na akwai wani abu da zai kula. Yaro ne kila ya to da shi, kila bai saba gani ne ba, zai yi magana a kai. So mu muna son irin waɗannan abubuwan. Duk wanda bai amsa gyara, to ba mutumin kirki ba ne. In an kai yi mistake, an kai ma gyara, to ya kamata ka amshi gyaran nan kuma ka ɗabbakar da gyaran nan. So mu za mu ba da dama ga uwayen yara da duk sun haga abu su zo su same mu, su yi mana magana. Kuma za mu yi aiki tare da su hand in hand don mu ga makarantar ta ci gaba, kuma don mu ga al'ummar mu sun ci gaba. Kafin mu fara aikin makaranta, hukumomi daban-daban sun zo. Ina tabbatar ma shekaran jiya haka dai suka ce bari su zo su gani mina na ke tafiya Alfikira. Alhamdulillah, sun zo da kansu kuma wallahi sun yaba. In fact, akwai abin da ake ce ma national curriculum. Suna mana magana mu yi ƙoƙari mu samu mu yi aiki da national curriculum dami dami. Ko da suka kawo littafanmu da muka gwada musu, sai sun ga, a to ai mu duk ma abubuwan da a cikin shi na mu littafanmu su shi abin sun hagunsa. Mun so littafai daidai da zamani. Za mu karantar da yaro daidai da national curriculum, daidai da zamani. Ka gane ko? Muna da abubuwa daban-daban, tsare-tsare kala-kala. Littafanmu duk new edition, sabbin bugawa ne kuma masu tahiya daidai da zamani. Abin da muka so, Nuhu, in Allah ya kaddara yaronmu daga nursery school zai iya karanta abu, zai iya rubuta shi. In ka kai primary school, ba wannan magana akai ba. Turancin nan da Larabci muka son ya zauna ga bakinka. Muna son yaro, in Allah ya so, kafin yana primary 3, primary 4, abin da ake ce mana nazariya, zai haddace, zai sabke Qur'ani. In nan zai yi SS tare da mu, in Allah ya so, kafin shi kare zai haddace Qur'ani. So kaga wanga tsari ne wanda dole sai ka tashi tsaye. Kuma magana Turanci, in Allah ya so, ba a ko magana. Yawancin malaman mu duk akwai dokar da mun kasa, in ba wanga language guda biyu ba, Turancin nan ko Hausa, to kakka yadda kai magana da kowane yare cikin gidan ga. Shine sa duk yawancin ma'aikatan mu za ka ga babu wanda yana da ko dai yana magana da Larabci ko kuma Turanci ya ci. Cikin ma'aikatan mu duk haka ne suke. So akwai waɗanda, kamar da na ce ma, wasu malaman mu wala da waje suka dawo suka yi karatu. Yanzu ga wani can zaune, staff ne wanga da ya hita inda ya ta yi karatu ya dawo. Wanga da azzaune tsohon malami na, ya shekara 18 yana karantarsuwa cikin ilimi. Ya zauna makarantun ne kala-kala. So kuma muka ɗauko shi. So muna da sunan tsohin malamai da kuma waɗanda muka suka dawo da waje, su muke son mu haɗa mu yi forming makarantar ga. Kuma alhamdulillah mun same su, ba mu da damuwa. 9 ga wata za a fara karatu in Allah ya so, abinda State Ministry of Education ta ba mu timetable. So yanzu za mu fara, ba rushing za mu yi ba mu ciya za mu rage koko za mu ƙara, a'a, wannan za mu hau shi saboda yanzu za mu fara. Duk mai son ya samu admission, har yanzu fa ba mu isa ruhiya ba. Muna nan muna ba da admission saboda mu ba da dama ga uwayen yara. Kila wani bai da kuɗin sayan fom, ko kuma wani yana tunanin tsada, ko kuma wani, to mun ba da wannan dama. Har yanzu fom ɗin mu ƙofa buɗe take. Zaka ito Alfikira, zaka sai fom, za mu baka offer nan take, saboda mu san mu yi abin standard. Offer mu da muke ba su a Nuhu, hoto gare ta ta yaron. Kana da copy ɗinka, original copy, muna da file copy. Kowane yaro yana da file ɗi ne. Kowane yaro akwai information ɗin shi. Kuma kowane yaro yana da admission number shi. Uban yaro yana da ID card ɗin shi kafin shi shigo makaranta ka shi ɗauki yaro. Akwai security kuma akwai malamai. Toilet toilet su ba a ko magana. Toilet ɗinmu nan da inda muka gyara muna toilet ya fi 10 na yara ɗai. So kaga abu na wanda hukumar makaranta ta shirya, kuma muna kira ga mutane su yi taho su sai fam. Har yanzu muna sai suwa. Har yanzu muna nan muna jiran mutane su taho su fahimci mina na Alfikira ke nufi. Alfikira ta taho da wasu abubuwa tsare-tsare wanda har yanzu mutane ina ganin ba su fahimci tsarin ba. Kamar yadda nace ma, mun samu malamai abin da an malamai. Duk abin da za ka yi kafin mu fara can baya, ka san interview ta biyu ta farko na faɗa ma cewa mun ɗauko malamai masana, mun ba su dama su taho su kawo mana malamai kuma su kawo mana tsare-tsare, kar su yi tunanin tsada abin, duk abin da suka kawo mana za mu sayi. Kuma alhamdulillah, kamar da kake gani, mun shirya Shi na sa tun farko suka ce suna son kowane yaro ya zauna shi ɗaya, ɗan nursery, nursery 1 to 3, ya zauna shi ɗaya saman kujera ta da table ɗin shi ɗaya, kuma mun yi haka. Duk class ɗinmu nursery 1 to 3 haka nan suke. Three chairs, three seaters muka sai ma kowane aji, amma sai muka ce kuma mutum biyu za su zauna saman ta, saboda muna son a samu yaran mu samu wadataccen wurin zama tsaftatacce, kuma su samu abin da suka buƙata. So mutane su taho Alfikira, in Allah ya so, wuri na wanda kowa muke na anam da mutane, kuma wuri na wanda mutane za su samu abin da suke buƙata. Kila can da kana tunanin ina za kana ga babu makaranta da za ka kai ɗanka ya turanci, babu makaranta da za ka kai shi ya larabci, to yanzu ga ta tato. Kuma da in kana tunanin akwai ta ma, kila kana tunanin tsada ta yi yawa, to yanzu babu tsada. Kwata nan in na faɗa ma yanzu littafan da za a ba yaro na arabiya ɗai, in kai haɗa su da uniform ɗinai, set biyu za a ba shi, da kuma littafan conventional, littafan boko, in ka haɗa almost abin da zai biya kamar sun tafi can. Biro, wanga yaron ka bai tuwa da biro, ga sunan, akwai biro da za a bashi, akwai fensir da za a bashi, akwai eraser, akwai shafuna, komi an siyo an aje. Ran da yaran nan suka to za a ba su. Abin da ɗaya aka so yaron ka ya to da abincin da zai ci, ya taho da shi ya zauna. In ma babu shi, za mu buɗe, akwai shop ga can kana gani waje, za ka iya sayan abin da kake so nan cikin shop ɗin nan. Komi za mu sa cikin saisuwa. Babu da an ruhe lokacin rufewa, mai gadi ya rufe gate, shikenan, kuma babu batun buɗe shi sai an tashi. Akwai securities enough, akwai ruwa, akwai wuta, kana gani ga ta nan. Fankokin da aka samu su ACDC aka samu su, za mu sa sola wadda za ta ba da wuta 24 hours ko babu wuta. So kaga mun shirya, muna kira ga mutane su taho su fahimci mina na mun haka musu. Har yanzu ƙofar mu buɗe take, muna sai da fam, har yanzu ba mu rufe ba. Kuma in yau ka siye, za a iya baka offer ka yau ɗin ga ka ce da ka biya registration, kuma a kira mai tela maga yana tsallake kusa gare mu yake, muna da shi, ɗinki ne da ya kawo, da ka kawo za mu kira shi auna yaron ka, gobe a baka uniform, shikenan mun ƙare. So muna kira ga uwaye su taho su fahimce mu, su sai fam gare mu, su kawo ɗiyansu, insha Allah za su samu biyan buƙata gare mu.
A nan za mu dakata a shirin al'ummarmu na wannan ranar, a madadin hukumar gudanarwa ta tashar Amhar TV, Nuhu Bakar Dambowa nake muku fatan alkhairi.
Turancin nan da Larabci muka son ya zama.